Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan shafe kwanaki 16 a Turai da Afirka ta Kudu yana ziyarar aiki. Har wa yau za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar Amnesty International sun buƙaci aiwatar da shawarwarin da kwamitin binciken zanga-zangar EndSARS ya gabatar. Har wa yau za ku ji cewa an shigar da ƙarar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Anambra Charles Soludo a gaban kotu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa tagwayen hare-haren ƙunar baƙin wake sun hallaka mutane uku a ƙasar Uganda. A ɓangaren labarin wasanni kuwa kawo yanzu ƙasashe 13 sun samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya mai zuwa. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan shafe tsawon kwanaki 16 a nahiyar Turai da Afirka ta Kudu yana ziyarar aiki. Shugaban ƙasar ya sauka a filin sauka da tashin jirage na ƙasa da ƙasa Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja a ranar Talata daga birnin Durban ta Afirka ta Kudu, a inda ya halarci taron ciniki da kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka karo na biyu na shekara ta 2021. Gabanin taron na ƙasar Afirka ta Kudu, Shugaba Buhari ya halarci taron zaman lafiya a birnin Paris na ƙasar Faransa, a inda har wa yau ya baƙunci shugaban ƙasar Emmanuel Macron. Shugaba Buhari har wa yau ya je birnin Glasgow ta ƙasar Scotland, a inda ya halarci taro karo na 26 na Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi wato COP26 a taƙaice. Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Amnesty International sun buƙaci aiwatar da shawarwarin da kwamitin binciken zanga-zangar EndSARS ya bayar, wanda ya sanar da samun jami'an soji da 'yan sanda da laifin harbin da ya kashe masu zanga-zangar a hanyar Lekki. Babban jami'in aikin jinƙai na majalisar a Najeriya, Edward Kallon, ya bayyana cewa rahoton zai buɗe ƙofar hukunta masu laifi yayin da ya buƙaci gwamnati da ta yi amfani da shawarar da kwamitin ya bayar. Gwamnatin Amurka ta ce tana fatar ganin irin matakan da gwamnatin Legas da ta kafa kwamitin binciken za ta ɗauka dangane da rahoton da aka gabatar mata, yayin da daraktar ƙungiyar Amnesty a Najeriya wato Osai Ojigbo ta ce ya zama dole ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi aiki da rahoton kwamitin. Jami'ar ta ce rahoton ya tabbatar da cewa sojoji da 'yan sanda sun yi amfani da harsasai a hanyar zuwa unguwar Lekki, saɓanin ƙin amincewa da zargin amfani da ƙarfin da ya wuce kima da gwamnatin Najeriya ta yi. Shugabar ƙungiyar ta Amnesty International ta bayyana rahoton binciken a matsayin matakin farko na yi wa jama'a adalci, yayin da ta buƙaci shugaba Buhari da ya gaggauta ɗaukar mataki domin tabbatar da cewa waɗanda aka samu da laifi sun fuskanci hukunci wanda ya dace. Ojigbo ta kuma buƙaci biyan diyya ga waɗanda aka ci zarafinsu da waɗanda aka kashe da kuma alkawarin cewa hakan ba zai sake aukuwa ba. Ita dai gwamnatin Najeriya har yanzu ta ƙi amincewa da zargin cewa sojoji da 'yan sanda sun harbe mutane a wurin zanga-zangar, inda ta buƙaci gabatar da shaidu na gawarwaki ko kuma 'yan uwan waɗanda aka kashe. A A daidai lokacin da rikicin cikin gida ke ci gaba da ta'azzara a jam'iyyar APC reshen jihar Kano, tsohon mataimakin gwamnan jihar lokacin wa'adin gwamna Abdullahi Ganduje na farko, wato Farfesa Hafiz Abubakar, ya bar ɓangaren gwamnan ya koma na babban abokin adawar shi a jam'iyyar ta APC, wato Malam Ibrahim Shekarau. Shi dai Farfesa Abubakar shi ne mataimakin Ganduje tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2018, to amma sai ya sauya sheka gabanin zaɓen shekara ta 2019, a inda ya tsaya takarar gwamna a jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda zaɓen Abba Yusuf a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP, Farfesa Abubakar ya sake canza sheka daga PDP zuwa PRP domin tsayawa takara. Har wa yau, bayan shan kaye a hannun Salihu Takai a jam'iyyar ta PRP a shekara ta 2019, Abubakar ya sake komawa jam'iyyar APC a jihar ta Kano. Biyo bayan ɗarewar jam'iyyar gida biyu, tsohon mataimakin gwamnan ya sake bayyana ta mamaki a wani taron gangami da Shekarau ya shirya a gidan shi a ranar Talata. Da yake zantawa da 'yan jaridu a wajen gangamin, Farfesa Abubakar ya ce ba abin mamaki ba ne ganin shi a wajen taron, domin kuwa a cewar shi yana alakanta kanshi ne da makomar gaskiya. Ministan ƙwadago da ayyukan yi a tarayyar Najeriya Dr. Chris Ngige ya ce gwamnati kaɗai ba za ta iya samar da kuɗaɗen fannin ilimi ba. Ngige, wanda ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai ranar Talata dangane da barazanar yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta yi, ya ce ingancin ilimi ya sukurkuce, amma kuma gwamnati kaɗai ba za ta iya samar mishi da kuɗaɗe ba. Shugaban ƙungiyar ASUU, wato Farfesa Emmanuel Osodeke, a ranar Litinin ya sanar da baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 3 ta iya cika alkawuran da ke ƙunshi a yarjejeniyar da suka kulla a watan Disambar shekara ta 2020. Ya yi gargaɗin cewa matuƙar gwamnatin ta tarayya ta gaza cika waɗannan alkawuran da ke ƙunshe a yarjejeniyar ta da ASUU, to lallai ba ta da wani zaɓi da ya wuce tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar. Wasu daga cikin alkawuran sun haɗa da alawus alawus ɗin ma'aikata, kana da bayar da kuɗaɗe domin inganta jami'o'i. To amma Ngige ya jaddada cewa yana ci gaba da yin abin da bai fi ƙarfin shi ba wajen biya musu buƙatunsu. An shigar da ƙara a kotun tarayya ta Abuja ana nema a ƙalubalanci nasarar Charles Soludo da Onyeka Ibezim a zaɓen jihar Anambra. Adindu Valentine da Egwudike Chukwuebuka suna ikirarin cewa Farfesa Charles Soludo ya gabatar wa hukumar INEC da bayanan ƙarya kafin shigan zaɓen. Masu ƙarar sun ce Charles Soludo, wanda shi ne ya yi nasara a jam'iyyar APGA, bai cancanci ya riƙe kujerar gwamna ba a dalilin ƙaryar da ya yi wajen cike fom. A wannan ƙara da Valentine da Chukwuebuka suka shigar, sun ce Soludo ya nuna yana takarar kujerar ɗan majalisar Aguata ne a maimakon fom ɗin shiga takarar tsohon gwamnan na CBN ya nuna zai nemi kujerar gwamna, sai ya cika cewa yana neman zama ɗan majalisar yankin Aguata ne. Lauyoyi da suka tsaya wa masu ƙarar, wato O Ijeri da Kelvin Okoko, sun ce wannan ɗanyen aiki da Soludo ya yi ya nuna ya ba INEC bayanan da ba gaskiya ba. A dalilin wannan, Ijeri da Okoko suka ce zaɓaɓɓen gwamnan ya saba doka kuma a soke nasararsa. INEC ta ce ba za ta ɓata lokacin kare kanta a kotu ba. Waɗanda suka kai ƙarar suna tuhumar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC, jam'iyyar All Progressives Grand Alliance, Soludo da Dr. Ibezim. Alƙali mai shari'a Taiwo Taiwo ya zaɓi ranar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2021 a matsayin ranar da ɗan takarar da ya lashe zaɓen zai san makomarsa. Lauyan da APGA da Farfesa Soludo suka ɗauko, Onyechi Ikpeazu San, ya nemi a yi fatali da ƙarar domin ba ta da wata madogara, ya kafa hujja da dokar zaɓe.
An samu asarar rayukan mutane aƙalla biyar sakamakon fashewar tukunyar iskar gas a unguwar Mushin da ke jihar Legas ta Najeriya. Lamarin ya faru ne a sanyin safiyar ranar Talatar nan da misalin ƙarfe 9, yayin da wasu da dama suka jikkata. Babban jami'in hukumar agajin gaggawa ta Najeriya reshen jihar Legas, Ibrahim Farinloye, ya tabbatar da aukuwar lamarin a wani gidan sayar da iskar gas ɗin da ke kusa da kasuwar Ladipo. Tuni aka yi nasarar kashe wutar gas ɗin, yayin da jami'an kashe gobara da 'yan sanda da sauran jami'an agajin gaggawa suka halarci wurin aukuwar hatsarin. Daraktan hukumar kashe gobara, Mrs. Margaret Adeseye, ta ce za su gudanar da bincike domin gano musabbabin fashewar. To sai kuma labarin ƙetare. Akalla mutane uku aka tabbatar da mutuwarsu yayin da wasu 33 suka samu raunuka daban-daban lokacin da wasu hare-haren ƙunar baƙin wake guda biyu suka ritsa da jama'a a birnin Kampala da ke ƙasar Uganda. 'Yan sanda a Uganda sun danganta tashin bama-baman da ƙungiyar Allied Democratic Forces, wanda ke kai hare-hare a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ake bayyana cewar tana alaƙa da ƙungiyar IS. Kakakin 'yan sandan ƙasar, wato Fred Enanga, ya ce wasu 'yan ƙunar baƙin wake guda biyu akan baburan haya da ake kira boda-boda suka tada bama-baman kusa da ƙofar shiga majalisar dokoki, abin da ya yi sanadiyar kashe wani mai tafiya, yayin da aka kai hari na uku kusa da wurin binciken ababen hawa da ke kusa da tashar 'yan sanda, abin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu. Tada bam ɗin a tsakiyar birnin Kampala da ake hada-hadar kasuwanci ya faru ne bi da bi bayan ƙarfe 10 na safiyar ranar Laraba, yayin da sassan jikin mutane ya tarwatse a wurin. Babu wata sanarwar ɗaukar alhaki dangane da hare-haren, amma kakakin 'yan sandan birnin Enanga ya danganta harin da ayyukan ta'addanci na cikin gida. Jami'in ya kuma ce sun daƙile hari na uku, inda suka ƙwace kayan tada bam a gidan wani da ake zargin ɗan ƙunar baƙin wake ne wanda aka raunata bayan harbin da aka masa, yayin da suka sanar da ci gaba da farautar sauran mutanen. To sai kuma labarin wasanni. A daidai lokacin da ya rage shekara guda cif gabanin fara gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 a ƙasar Qatar, zuwa yanzu ƙasashe 13 ne suka samu tikitin zuwa wannan babbar gasa bayan wasannin ranar Talata tsakanin ƙasashen nahiyar Turai, duk da cewa akwai manyan ƙasashe a nahiyar Turai da za su yi dako har zuwa watan Maris don doka wasannin cike gibi da nufin samun tikitin na zuwa ƙasar Qatar. Tuni mai riƙe da kambu Faransa ta samu nata tikitin bayan lallasa ƙasar Finland. Sauran ƙasashen da suka samu tikitin bayan mai masaukin baƙi Qatar da ta samu a bagas akwai Belgium da Croatia da Denmark da Ingila da Jamus da Netherlands da Serbia da Spain da kuma Switzerland, baya ga Brazil da Argentina daga kudancin Amurka. Yanzu haka dai ƙasashen Turai 10, ciki har da Portugal da kuma Italiya zakarar Euro da Rasha, baya ga Sweden, Scotland da kuma Wales ne za su yi dakon wasannin cike gibi gabanin samun tikiti na gasar ta ƙasar Qatar. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.